Bakin launi ba su san alkunya ba.
Komai ma komai, barantana ma komai.
Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi ba su san alkunya ba.
Yawwa. Tambayar da nake so ne miki, ina ɓarayin gidanku? Dama gidanku zan je domin ku fito min da ɓarayin gidanku.
Sirkan zamani, sirkan zamani,
Saboda haka nan, lallai ilalla yau kurrin kus ta ƙare.
Barawon gidanmu kuma?
sirkan zamani,
Kwarai kuwa,
Yanzu kai har kana da bakin da zaka tambayi wani barawo a gidanmu? Mu gidanmu ba barawo.
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, haukan kunyar banza, haukan kunyar wofi. Ya idan kin faɗa haka ma ba laifi kika ba. Dama sharri a gidanku, a gidanku dama a gidanku aka fara yin sharri.
Kwartan banza, kwartan wofi.
Domin mutan gidanku su ne suka fara wa limamin unguwar nan sharri, suka ɗauko kare suka lulluɓe da buzunsa. Babu wanda bai sani ba. Kuma a wannan karan Allah sai asirin ku ya tonu, dan ba zan bar ku ba sai an fito da wannan ɓarawon keke da keke da ke da wannan mai gidan naki mai sifar munafukai. Allah sai kun fito da kwartan nan. Sai kun fito da hi, wallahi kun fito da ɓarawon nan. Dan ba ƙyale ku zan ba. Wannan rainin wayo ne ai. A bar mutum yana abin da ya ga dama a gari, yana soki burutsunsa saboda da yana ɗaurin gindi. Mace da mijinta auren ma gero gero. A auren ma gero gero. Bari ka ga gidan zan je.
sirkan zamani, sirkan zamani, sirkan zamani, sirkan zamani.
Assalamu alaikum.
Lafiya lau.
Ai ina ta ƙoƙarin na ga cewa mun zauna mun ɗan fuskanci juna a tun a gida, kuma sai na ga wannan, sai na ce to bari in biyo ta nan ko baka da mutane da yawa sai mu ainihin zauna.
Eh, mun yi magana da Alhaji Mudi. Mun yi magana da Alhaji Mudi. Su da aka zai zo. Me ke faruwa to?
Eh, a dama dai saboda wannan ɗin to ba dai komai ba ne ba. To amma dai ni ba wai ina so magana, ba wai ina so wai ko ne magana ko in sa baki a ciki ba ne.
Ina jin ka.
Ba kuma wai dai akan dai maganar auren nan ne.
Mhm.
Kuma ni ba wai ina so ko na hana ka auren ba ne ko in ce auren dai hakan nan ba bai dace ba ne. To amma dai kamar dai sakin baba da kai abu ne dai gaskiya wanda bai dace ba.
Mhm. To, baba.
A'a, ba
Gaya min, ina jin ka baba. Tunda Allah ya sa baba na zo zai mun faɗa ko?
abun ne dai bai dace hakan nan.
Kai yanzu da rashin kunya da rashin mutunci yanda kake ɗan tsigigin nan kai zaka zo ka yi faɗan da aure? To ko gyata maka ba ta gaya min haka ba. Ballantana kai guda nawa kake me maka sani tukuna? Sha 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 ko ka zo to ta tsaye ni ka yin faɗa to. Ina jin ka baba. Tunda kai ka haife ni ko ba na haife ka ba.
A'a baba, ai gani na yi shi ka san irin sakin aure abu ne wanda Allah yake fushi da mai yi, kuma abu ne wanda ma bai dace ba.
Kaga da Allah dakata. Bari in tambaye ka da Allah. Ina so in tambaye ka da ba da sadaki ka gaji ko da kai akwatuna ko da shafa fatiyar.
Zo ya ciko da idan ya zo sai ka shirya malam.
Da me ka gaji daga ciki gaya mun? In dai ba rashin kunya za gaya mun to baba.
Sarki yana da sha'anin sarkin shi kaji, in barikin ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji.
Idan daga cikin guda ukun nan na san dai su ne ainihin aure, sadaki, lefe da addu'a nan da ake ko? To idan a cikin waɗannan ka gaji da ɗaya kar ka ƙara zuwa daga yau.
Su shi ɗai yake ji, ba su bayar su karɓa.
Na ce kar ka ƙara zuwa ko baka ji ba.
A'a, ni a matsayina na ɗanka ne na ga ya kamata in zo in baka shawara, kuma dai abu ne dai wanda ba dai Allah abun wannan dai Allah dai.
Tashi ka ban wuri. Sha sha sha. Ba za ka tashi wanda kai ba.
Allah ya huci zuciya.
Munafikin banza munafikin wofi. Sha sha sha. Ni za ka ɗauka ba san abin da yake ba? Sakare kawai. Kai ka ji wannan lokaci da Allah ya kawo ka haifi ɗa a cikinka ɗan kurcici da shi wai shi ne zai cire maka wazi hanya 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 sai na tattaka ka tukuna.
Kai, dan hansu zo nan da Allah. Zo dan hansu da Allah.
Yau kuma da haka aka tashi sabon cin mutunci.
Na kagaran zon kai wuf zaka fito ka tafi ko? To ina son gaya maka dan Hassan, na kafa doka a gidan nan kuma ya zama wajibi dokar da ka amfani da ita.
Daga wata na gaba kowaye kai, kowaye ubanka, tunda ba gidanka ba ne sai ka biya haya. Hey!
Ta dama an ce hasada ga mai rabo taki ke ce.
Ka isan maka hasada waye kai? Who is this? Who is the bad way? Waye kai?
Anya ku ba shiga tsakanin da aka yi da kai ba.
Ba wani shiga tsakani. Ni a rayuwata tunda na riga na gane gaskiya. Ita rayuwa wanda yake tare da kai tsakani ga Allah sai ka taimake shi.
Oke, watan ka gaji da Musa ban sababbin yan iska zaka nemo ka kawo shi ne zaka ce kai ka gane gaskiya. Kai dan kai yanzu kai kalar da zaka ɗauki shawara a duniya kai.
Ni kake nuna dan hansu? Ni kake nuna wa ni? Na aje yan bariki sun fi shekara 4 zuwa 5 a gidana, kuma in zo da ƙarshe na sa doka na ce gidan nan mu dawa da kuɗi muka gina shi, shi ne zaka ce ne masa da waye kai?
Wallahi ma to mun rufa maka asiri. Ni kankin kaina ba ma kamar ne.
Wallahi kiyaye.
Kai da kana da kunya ma ka san me kake ma, ni wallahi ba za ka kalle ni ka ga wannan magana ba.
Ban gane kalle kai ɗin banza.
Yawwa, ni ba banza ba ne. A banzan kuma ake cin arziki na, matarka ta ci, kai ka ci.
Aure ne da kai? Za ka ce mu wai na more ka, uwar mene da kai?
Yawwa. Ko ma duk abin da zaka faɗa ma ka daɗe ba faɗa ba.
Ba abin da ni na ƙaru da kai sai ɓacin rai da zagi na ana cewa na aje yan hasan a gidana.
Yawwa. Kuma ne maka rana mato asirinka yaro ka.
Allah kiyaye, Allah.
Su waye da ka manta ka je kai sata ganda a Lagos aka kusan sa maka taya.
Allah tsina ni ko in dai dan hansun zai rufin asiri, Allah ya tona mun wallahi.
Eh. To ai kai dama kaza ce ciki goge baki.
Wallahi dan hansun Allah kiyaye.
Wallahi kaza ce ciki goge baki.
Eh wallahi Allah kiyaye.
Kana da tunanin ni bai kamata ka ga wannan magana ba.
Ba abin da kai ni da ka bari sun kai ni wallahi an ce bai rabi ya kai ni alhamdulillah.
Yawwa. Ba komai, ai Allah ya rufa asiri.
Eh. Allah ya tona asiri dai tunda ba gaban iyayenka kake ba.
Yawwa, cikin rufin asiri nake kaga ku ba abin da zan ci wa Allah, kuma ina da arzikin da zan biya wa hayan Allah ya kai mu wancan wata.
Ka biya, ka biya shine dai abin da nace na gaya ma.
Yawwa. Ai kaga ku ba gora dama babu jawabi, mutum kuma bai isa min iskanci ba, haya nake biya wallahi, ba wanda isa ya taka ni wallahi tallahi.
Ni nake maka iskanci ni din?
Wallahi.
Ni ba ubanka ba ne a bariki?
Yawwa. In gaya ma gaskiya.
Ni ba ubanka ba mahaifinka ba ne a bariki?
Na ga abin da ka kai ma neman wuce gona da iri yake, kana neman ka dinga shiga min hanci a guri to ka shiga taitayin ka ka kiyaye ni.
Yayi daidai na gaya maka. Dole sai ka biya haya.
Yawwa za a biya.
Eh, ni ma to baka isa ba.
Yawwa Allah ya riga ya tsare ma. Yawwa amma fa wallahi mata ka bata isa ta taka ni ba.
Ehe.
In gidan nan kuma ai ku ƙarya ne.
Wallahi matata sai ta taka ka taka ka wallahi. Kai din banza. Hold this.
Ka taka ni wallahi sai na taka ka.
Ba na bakin ciki da samun ka.
A gashi na yar manuniya ta nuna bakin cikin nema da abin da nake samu, ai shine ya ja kai fara wani iskanci ne. In aka ce yanzu za a yi tone tone abin da muka yi da kai a Lagos, kai kare ma zai ci.
Allah ne maka ba abin da muka yi da kai a Lagos.
Eh abubuwan da muka yi me ba wani kituko ne da sharri.
A Lagos ba abin. Wallahi ba mu komai da kai ba. Bala jawun tsiyar ka kai tsakanin ka can da yan iska yan kwanka. Amma ni wala Allah kiyaye.
Ai ya maka rana ku wallahi tallahi, dan Hassin ya maka rana ya taimaka maka wallahi tallahi.
Dan ma to dan dari ma ubansa bai mun komai ba ni.
Saboda in ba dan tasilata ba da a can zaka dawwama.
Je da Allah ta.
Ka mutu a wurgar da kai a bolan nan ta Marin Beach.
Na yarda dan Hassan da Allah tafi dan Hassan.
Kuma za a biya ka.
Tafi dan Hassan tafi.
Eh, za a biya ka.
Dole kuma a biya haya tunda ba gidan ubanka ba ne.
Kuma mutum ya taka ni wallahi taka shi.
Sai na taka ka wallahi sai na taka ka.
Yau. Kana taka ni sai na taka ka.
An iska rago bariki ni za ka bariki ni da bariki kusan ni.
Akwai goma ba ni irin ka.
Allah ya raba abinci.
A'a. Ki ko bayanai nake da jaka ina zuwa?
Gaskiya yaya, abin da ake a gidan nan ya ishe ni. Wallahi ya ishe ni. Tafiya zan wurin dangin su mama. Ba aure, ni kullum a haka zan kare, wannan ya zo a kore shi, wannan ya zo a kore shi. Wallahi ba zan iya ba, na gaji.
Gurin dangin su mama. Lallai kin tabbatar min da cewa baki da wayo. To in banda abin ki Lubuna, dangin su mama nan da kike so ki je gurin su sun damu da rayuwar mu ne? Tun da kin taba ganin wani ya tako kafa daga dangin su mama ya zo nan gurin dan ya duba mu? Saboda fa da Allah.
Kai kana tunanin ina gidan nan zan auru?
Ya ba za ki auri ba. Shi auren nan fa komai na Allah ne, kin ga. Ki yi haƙuri, in Allah da kina nan miji zai zo ki aure. Ni ma fa ina son auren nan Lubuna. Eh, amma ɗabi'ar cikin gidan nan tamu ita ta hana duk inda na je neman aure sai a ta hantara ta ana kora ta. Abin da nake so da ke ki haƙuri, in Allah da miji zai zo kuma za ki aure. Mai da jakar. Ki haƙuri ki mai da jakar. Kawai ki tashi ki tafi wani gurin da mutanen da ba su damu da mu ba.
Wata ƴan uwa kin san me yake faruwa da ni ne?
Bai samu.
Wani sabon tugu ne, wani sabon makirci ne ya taso a wannan gidan da muke ciki. Wai mato ne in gaya maka ya tashi da sassafen nan, wai in dinga biyan kuɗin haya. Wai in fara biyan kuɗin haya, in ba haka ba sai da in tattara inawa inawa in ƙara gaba.
Ba tunani ba lissafi, anya wannan yana da hankali ko matan nan yanzu bai fara cin kai ba.
Wani abu ɗan sauƙi, ai tun da suka bijiro maka da wannan zance, da wannan tsirfa, da wannan shige da fice, ka sake gida mana.
Wallahi ba zan sake gida ba. In aka bi ta dinga-dinga, aka bi ka'ida ta zaman bariki, wallahi in mato suka mutu a wannan gidan nima ina da gado.
Kuma fa haka ne.
Saboda menene tun muna Legas na ba da gudunmawa ne ma.
100%.
100%.
Eh.
Kaya uku ba gora ba jawabi. Ba gora ba jawabi zan biya. Ai ina ganin dan tuwaris ne haɗa wannan togo.
Ka ce tuggu ne aka shirya shi, aka shi kuma ya rufe mai tuntun.
Ai wannan ya ci uwar mai yarfe ma. Ai kana ji dan itori mai wuyar tsifa.
Shi ne.
Shi aka yi ma.
To yanzu mutane ne kana tare da su ba kawai ka suke ba.
Babu babu.
Yanzu za a ganka faran faran a can a can a yi a gama kana tafiya a dasa gulmar ka.
Ta gaban idonka daban ta bayan idonka daban halin da ake ciki ke na rayuwa mutane yanzu.
Kuma ba ga maza ba ba ga mata ba.
To ai yanzu muna furcin da yake gindin hula. Ai ya ci uwar wanda yake dan kwali.
Har gwara namu mu masu dan kwali. Da akan mu aka san shi yanzu ya koma kan
masu kan hula. Kana wucewa yanzu masu hula da ido ma gulmar ka ake yi. Ido haka. Ita kankin kanta hular kan ma gulma take yi. Saboda abin ya riga ya zame masa sansani, ya riga ya zame masa kanta.
Wai.
Allah ya kyauta.
Amin.
Ai mu ba ma munafurci mu.
Ba ma.
Mu da muke neman arzikin mu.
Sai dai a ce mun fiye laushi
Yawa laushi kuma a haka kuma ake cin mu ake kushe mu mun zama dankali.
Wallahi.
Saboda haka kuma zai na san tuggun da zan shirya musu. Wannan gidan ba zan bar shi ba.
Ni dai da an bi ta shawara.
Dan ba dan ni bayar ba da sun kona shi a Lagos.
Dan manzo.
Ya je ya saci gwandan mutane a Lagos.
La kace barawo ne.
Taya ana ole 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 ta bakin Yarba ka san kai sata a Lagos. Ana biyo ka za a dinga ole a jibole. Za a biyo ka da taya da fetur.
To.
A maka gashin dan akuya. Dan akuya ma sai ya fi ka gani. Kyan gani a Express.
Ni dai
Saboda haka ina mai shagon nan.
Me shago mi ko mana kayan mu feti.
Yana ina ne?
Haba shi ma sai ta wani abu kamar mu. Haye!
Bas bas.
Yi wallahi. Ida jikin mana. Ka haɗo kaya.
Kamar wanda bai ya fashewa a ciki.
Yi wallahi.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Ranki shi daɗe Lubna, so ya kamata in bayyana abin da yake zuciyata. Maybe ta fuskar da zaki fahimta, maybe aka san haka. Amma dai abu guda ɗaya da na sani shine cewa magana gaskiya Lubna ina son ki.
Ni fa ba wai soyayya bace ba na so. Kuma ba wai son ta ba ne ba na yi. Tsoronta nake. Ba kuma wai ita soyayya kanta nake tsoro ba. 'Yan gidanmu nake tsoro. Duk wata soyayya da na yi creating ɗin shi na zo zan yi ta. Duk sai sun reshe mu. Duk abin da aka zo sai abu ya kan kama an zo za a yi duk gaba ɗaya su rushe.
Kar ki damu, ni na ganki kuma na sai ina son ki. Na yi alƙawari zan jure zafi, wahala.
Kama alƙawarin haka?
Alƙawari na musamman saboda ban fiye furta ƙarya ba. Muraran gaskiya ke fita. Na ne gidan nan.
Gidan su Matu. Ka gani ko? Gaba ɗaya ka tsorata.
Ah, kar no, kar ki damu. Kar ki damu. Mu je in raka ki gidan.
Shikenan.
To, alhamdulillahi ƙawayena. Gashi nan dai ras kowace ta ɗau wanka. Abin da nake so ku gane, alhazawan nan kar ku ƙyale su. Kwarkwasa ta nan, kwarkwasa ta can. Harka ce da za mu samu kuɗi.
Gaskiya gurin nan yayi kyau wallahi tallahi.
To, Yayi kyau
Za a samu kuɗi a gurin nan har
ma.
A babban gaye dama kai nake nema.
Allah ko. Ce ta samu.
Alheri ne ya samu.
To Allah sa.
To bari in gaya maka. Wani waje ne haɗaɗɗe aka buɗe mana. Ni ce ma manajan wurin. Shi yasa na ce bari in nemo ka, kai ma ka zo ka kwashi arziki. Ɗan wanke wanken nan, ɗan sharan nan da ɗan goge gogen nan, ɗan kilinin ɗin waje na waje yayi haske, kai ma ka ɗan samu na ɗan rage ta ko?
Kin ga dakata. Kin ga na miki kalar waɗanda za su zo suna mofin ko suna wani wannan.
Ka fi ƙarfin wancan. To shi ne ai.
Hakan ne?
Ke dakata, ke da kika rasa mijin aure riɗe a riɗa kin ɗebo su zaki je ki lalata musu rayuwa. Wannan ba hujja bace ba.
Ku dai waɗanda kuka rasa mazajen aure sai ki ebe su ki kai su.
Da Allah can Da Allah rabu da su ko Da Allah rabu da asiri kai
Za ki koya musu harkar titi. Gafara za ki ebe su sun rasa mazajen aure.
Mu tafi.
Ebe su ki tafi da su ga su nan reras ikon Allah.
Kowa ya fake da ɗan ciko da ƙozo girman idan ya zo sai
Ga guri a Lubuna. Isa nake ƙaunar ki sosai wallahi. Ai Lubuna duk cikin yaran gidan nan ba mai mun biyayya. Ko mun ta tsinanniya ce wallahi.
Da hanji.
Duk duniya ina alfahari da ke saboda kina kawo min caji, kina kawo min kuɗi, in kuɗi na suka yi ƙasa za ki kawo. Yaro sani dai.
Ina yini?
A ni ba ka ga da ni a guje ma ka kai da ni a sasa. Ai ne yaro ni ban da matsala ma Lubuna kin ga matsarin gida? Yaro idan ka zo gida ban gane ba harara ka kike? Ba zan gaya masa ba?
Abba ba hararar ka nake ba, wannan fa auren shi zan yi.
To kuma dan zai aure ki bai san wahala ba? A da akwai zance da ake zuwa tura yaro, yanzu fa ba magana zance, kuɗi ne. Kai aurenta za ka yi ko?
Insha Allah ma baba, ai auren ta.
To sabida ka ce aurenta za ka yi. Na a awa 2 ka ba da ₦10,000 kacal. Yaro mu ba mu da wani matsala komai. Ba ma auro marasa kyau kuma ba ma haifan marasa kyau. Falla falla muke haihuwa. Eh shi ne tsarin mu. Shi ne tsarin mu. Kuma ka gan Allah ya taimaka yaron auren nan ya zo sai ya ga wannan.
Ai da ranka daɗe na zata sai mun ɗan saba sai in kawo sadaki ko?
Eh to ai ba wannan, ai mu namu ne wannan. Tsarin da muke ai ka san da kana zuwa yanzu ba titi ka tare ta kwato ba. Ai da akwai dan aike kuma dan aike ka dan ba wani abu, to mu kuma tsarin mu mu yan aiken mu ne. Yaro. Ki gaya masa gidan haka ike da awoyi da mintuna kuɗin su duk daban.
Allah sai.
Eh abin haka tsarin yake.
Mu da yake na dindindin ne ai sai an lissafi.
Eh haka. Eh to da ba yanzu tun da dindindin ne kullum zaka iya ba da 10,000, zaka iya wa biyu ba na zan ma rage. Eh yaro.
Ban gane ba ne kwata-kwata ne.
Abin da nake so ka gane idan kai minti 30 kuɗin ka ₦5,000. Idan kai awa ɗaya 10,000 sai dai maka rage na ce kai awa 2 a ₦10,000.
Bayan an yi auren ne?
Kai ba na son iskanci na fi ka tsadata. A sai dan iska ne kai? To shi kenan ga yamu in ke za ki biya shi kenan mu tsarin gidanmu ne.
Ranka ya daɗe ina kamar ba saboda haka ba saboda addini ne sai haka.
Ni addini na daban naka daban, sai ka tura ni wanda kake so. Ka tura ni addinin da kake so. Ka duba in ka kalla banda abin ka kace ko a musulunci ko a waye ai tsarin ba wannan ba ne. Me to? Ana ba dai ma so mu mutu haka amma dai ya kamata kai ma ka sani. Shi tsarin ai tsari ne wanne mutane kai ni ba ka mun kunya ba. Ba wanda zai mun kunya tsari na ni haka yake.
Ya aka yi? Me ya faru?
Abin nan ya ishe ni, ni shikenan ba ni da wata makoma, shikenan sai a rinka cin kuɗi da ni, an hana ni na auro. Ni ba abin nan ya ishe ni, ya kamata a zo ƙarfi.
Ka daina fesa min wannan abin saboda Allah.
Ban gana da kai mun rahin kunya. Kai ni ba ubanka ba ne?
Ba wata rashin kunya. A ni kai ba mahaifina ba ne. Wayan saboda Allah yarinyar nan ba za a bata ta yi aure ba. Kai yanzu ba za ka bata ta yi aure ba fi sabilillahi.
Ban gane ba zan bar ta aure ba ni na hana ta auruwa?
To ga duk wanda ya zo gurin ta sai ka ce sai ya baka kuɗi. Wannan wace irin ɗabi'a ce?
Ah wannan shine tsarin gidanmu, shine alƙiblar gidanmu.
A'a to za a to an soke shi daga yau.
Wa?
Saboda kawai ka bar yarinya ta aure.
Ban gane ba yarinya ta aure ba.
To ka aure ta.
To ni aure ta? Ka taba gani mutum ya auri ƴarsa?
Eh. To ka bata ta aure.
Dan me? Ba na son rayin kunya kai.
Ka bata ta aure.
Ban gane ba.
Kai haƙuri ka dawo gobe ka ji ko? Ka dawo gobe.
Gidan uwarka ne kar ka dawo gobe dan uwarka.
Ka dawo.
Kar ka dawo gobe. Kar ka dawo gobe dan uwarka. Eh. Aikin banza ni mutum ba zan ƙaru da shi ba uwarsa zan mai.
Zuwa kai ka shiga min kicin ka ɗauko abinci?
Gani ne na ji na ɗebo wa dabbobinki abinci ɗazu.
To ko ubanka ne zai dawo duniyan nan, ina tabbatar ma ba za ka ci abincin nan ba har sai ka gama min aiki na.
Wannan ne ya bushe, na wanke sauran su ba su ƙarasa bushewa ba.
Anya wannan ka wanke min ya fita ma kuwa?
Sun wanku mana.
Ya isa. Iya abin da ka iya kenan, cin tuwo shi ka iya.
Kin gama daga yau, kin gama wallahi, duk abin da kika mun yi miki.
Mai Sa'a Movies brings you another love teaser.
Shin me yake faruwa ne?
Me ke faruwa ne?
Lafiya. Dole akwai abin da ya faru.
Jikin sa sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Kin san waye Butulu? Eh Umma, na sani.
Daman fa ni fa tun farko ba wani ƙaunar abun nan nake ba.
Kaga. Ka bar wannan magana kawai. Ba ku.
Ba komai kenan, ba abin da zaka iya yi?
Ba na gaya maka ba.
Ka san girman Allah, ko sama da ƙasa za ta haɗe.
Eh, saboda baka da komai a tsakiya, dole ka ce haka.
Majnunin So, Majnunin So.
Ina ji a raina akwai wata rana da za ta zo da ɗayanmu zai zama abin tausayin da sai an tausaya masa saboda zai yi babban.
Ya za ki riƙa yin irin wayannan maganganun? Wai duk lokacin da muka zo muka zauna ana hira mai daɗi sai kin ɓata mutum rai. Ni kin ga tafiya ta.
In ka zo an jima ma ba za ka sami.
Majnunin So, Majnunin So. Produced by Abubakar Mesa and Musa Kaka. Co-producer Adam M. Kwaro. Executive producer Sunu Saidu Gaya. Story, screenplay and directed by Awal Usman Gano. Majnunin So, Majnunin So.
Yaro an ce ya je ya tone, don haka yaro bai tawakkali ba.
Shi ne sai ku kai su gidan mahaukata.
Gidan mahaukata?
You can watch this movie on Majnunin So TV. Don't forget to subscribe Majnunin So TV.
Kai Jauro! Yanka da ke nufa abokinka! Kana ji Jauro, ka san yadda za a yi?
He lallahi koma he hito da shi.
Kawo kuɗin nan na riƙe, idan ya so sai ka je ka taho mana.
Wannan malamin ba mutum ba ne, aljanna.
Amma kuma shine zai mana jayayya.
Kamar ya za mu kula 77 ka ce na yi zina?
Cire riganka.
Ni ba za a bannin zara kaina da kaina ba.
To in baka cire ba maganin ba zai ba.
Gardama za ka yi mana ba za ka cire ba?
Ya haka ce ba mutum ba kuma na ga kina duka. Ah, ina lillahi.
Na ba ku nan da minti 5 kuma yadda ma yarinyar nan kuɗinta. To amma gudu na kake yi.
Ai ke idan kika ido biyu da aljanu mutuwa zaki.
Allah ya taimake ni.
Ya ce yanzu zan same ka. Mu tafi neman maganin nan.
Gani nan! Jin tsoro baya tseratarwa daga abin da ake tsoro.